Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa TV, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, sana'ar mota, gwari, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi shura a duniya.
To, har yau dai shirin namu, kamar yadda kuka ji daga bakin abokiyar aikina, yana tattaunawa da mashahuran fitattun mutane a harkar hada-hadar kasuwanci. To, yau ma dai ga mu za mu tattauna da ɗaya daga cikin masu hada-hadar kasuwancin haƙar ma'adanai. To, ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cikakken sunana Alhaji Musa Isa Alsamsu Nigeria Limited. Shi ne ake kira na. To kuma alhamdulillah, mun wa Allah godiya da ya haɗa mu wannan ranar mai albarka. To bisa ga dai tambayan da kuka yi mini kaman hada-hadan ma'adanai da muke yi, ƙoƙari dai muke yi yanda za a tabbatar da an gani matasa ba zauna ba zaman banza ba. Yanda mu ma mu ba da namu gudunmuwa a wannan ɓangare, abin da Allah ya ba mu ilimi a cikinsu, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun faɗakar da waɗansu kuma da suke kalkasi, wanda za a yi nuna musu waɗansu abubuwa su samu abin yi. Shi dai ne ƙoƙarin da muke yi, mu samu mu ci da iyali. Shi ne abubuwan da muke yi. Kullu yaumin ka san in Allah ya baka baiwa na wani abu haka, kai ma za ka iya ƙoƙarinka ka san ka sanar da waɗansu mutane sun ɗan gane a ciki, sun ɗan gane wani abu a ciki wanda al'umma za su amfana, kai ma ka amfana. Shi ne abun da muke yi. Bisa wannan hada-hadan da muke yi kuma, yana da fa'ida sosai ga ɓangaren ƙasa da kuma ɓangaren matasa. Don kullu yaumin muna so mu gani kowa yana da abin yi, yana da abin da ya dogara, yana iya ci da kanshi ba sai ya dogara da wani ba. Tun da in gaba ɗaya muka ce mu dogara da gwamnati, kaga abun zai zama nauyi da yawa. Shi ya sa waɗansu kuma su samu kansu cikin su waɗansu abubuwa ana ta yi, kowa na samu yanda za a iya tsira da kanshi. Shi ne abun da muke yi nan. Insha Allah kuma abun da muke yi yana da fa'ida sosai. Don ka san wannan abubuwan kayan Allah ne da Allah ya san fida albarkacinsa cikin albarkaci cikin ƙasa. Shi ne muke ta hada-hada a kansu.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin shi kanshi wannan sana'ar ta
ma'adanai.
Ma'adanai.
To cikakken tarihin na ma'adanai abu ne da yake ya ɗan daɗe, ba na yanzu ba ne. Yana da dogon tarihi tun kakanni da kakanni ana yi. Sai dai yanzu da yake ilimi ya ƙaru, abubuwa sun bunƙasa, an ɗan samu ci gaba kaɗan sama da na da. Shi ne. Amma ma'adanai suna da amfani sosai, kuma yawancin mutane suna yi shi don su tsira da kansu. Tarihinsu yanzu kaga wannan abubuwan da kake gani yawancinsu shine ake sarrafa, ana yi abubuwa da dama da su. Kaga yanzu duk abin da kamar abin da yake jikinki yana cikinsu, abin da yake jikina yana cikinsu. To amfaninsa yana da yawa. Amfaninsa yana da yawa.
Ranka ya daɗe, ko akwai wani ƙalubale da ake fuskanta a yayin haƙar su waɗannan ma'adanan? Duba da zaka ga wani ya zo, wasu suna cikin haƙa ƙasa za ta zubo musu, ko kuma akwai wani dai ƙalubale da yake?
Ok, ana samu ƙalubale da yawa a cikinsa, don da ka san ana yi locally ne. Da mutane suna yi da ka, ko da yake yanzu dai gwamnati ya daina, yake a daina locally. Amma ana samu ƙalubale da yawa, tun da ka gani yawancin leburu in suka je daji, muna samu wannan matsala, rijiya na faɗo musu, ana samu akasi daban-daban cikin daji. To amma yanzu yawancinsu da an samu ci gaba, wani wuri gwamnati ya sa hannu, Yana tallafa ma mutane sun samu kayan aiki, abubuwan sun ɗan bunkasa ba irin na da. Dan da local ake yi, amma yanzu gwamnati ta sa hannu, ya sa ido, especially wannan gwamnati da aka shiga, ana sarrafa abubuwa da tsari, kuma ba a so a yi shi a locally, kuma ana yi sarrafa bisa tsari da yake abun yana taimakawa. Kuma yawancin mace-mace da kase-kase sun ragu, wahalan ma ya ragu ba irin na da ba.
Ranka ya daɗe, ta fannin ci gaba, kamar yadda ka faɗa kuna tallafawa matasa a ƙarƙashin ku ta hanyar ba su ayyukan yi. Ko akwai wani ci gaba da wannan kasuwanci yake bayarwa bayan haka?
Akwai ci gaba da yawa da kasuwancin nan yake ba da. Don in ka lura, abin da ya sa muke muna tallafawa matasa, dan yawancinsu za ka gani waɗansu da ba su yi karatu, waɗansu da ba su da gata, a wannan ne suka tallafe da shi. Shi ne kuma mu kuma muna ɗan waya musu da ido da yanda za su yi, da yanda za su tafi da abubuwan. Kaga ana samun ci gaba, ana ci da iyali. Ci gaba ana samu sosai ba kaɗan ba.
Kai daɗe, wane jan hankali kake da shi ga duk wani mai haƙan ma'adanai?
Eh, duk abin da kiran da zan yi gare su masu haƙan ma'adanai, tun da yanzu haƙan ma'adanai dai in gwamnati da kansa ya sa musu ido, yake mutane su daina yi locally, kowa ya shiga da ka'ida, ya shiga kuma da kafan dama, shine a yi takardu, a yi ƙoƙari, a yi abun akan tsari. Kar a je a yi locally ko temporarily. Shine abin da nake kira zuwa ga mutane, duk wanda zai yi ya ƙoƙari ya yi sa bisa tsari, shine za a samu ci gaba. Gwamnati ya karu da kai, kai ma ka karu, mutane su karu da kai, kuma a yi shi cikin kwanciyar hankali.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin nan yana so ya mu'amala da wannan kamfani mai albarka, shin ko akwai wata hanya da zai same ku?
Ai ƙwarai, akwai hanyar da za a same mu, tunda ina da full address kuma ga ofis na. In dai mutum yana so ya mu'amala da ni, ai wannan mai sauƙi ne, kuma yana da fa'ida sosai, sabilin da ilimi ne da in ka same shi zai zama maka dindindin. Ka gane ko? Kuma yana da fa'ida kamar yadda ke sun da wani abu sirri ne ba zai bayani. Amma dai yana da fa'ida. Duk wanda yake so ya mu'amala da ni, ya ƙoƙari ya samu lamba na. Shine.
Ko za mu iya samun lambar naka?
Lamba na shine 08037339156.
Kafin mu rufe, ranka daɗe, shi wannan sana'a me ya baka sha'awa ka shiga wannan sana'a? Kuma shin kana sarrafa wannan abubuwan ne da muke gani a nan gurin?
Eh to, abin da ya bani sha'awa da ya sa na shiga wannan sana'a, na gani sana'a ne da yake baya da wani nauyi sosai, very simple ne. Ko wani lokaci kuma za ka iya haɗa-haɗa da mutanen kirki a cikinta. Za ka mu'amala da mutanen arziki a cikinta kuma cikin ruwan sanyi ba tare da wahala ba.
Kuna sarrafa wani abubuwa ne ko kuma kawai siya kuke?
A ba mu sarrafa sai har yanzu ba mu samu, ba mu kai ga samu injinan da za mu sarrafa wannan abu da shi. Amma yanzu an nuna a dinga sarrafa shi a nan cikin gida kafin a fita da shi waje. Amma har yanzu ba mu fara kai ga wannan matsayin da za mu iya sarrafa shi mu yi amfani da shi a nan. Sai dai in an tura waje an sarrafa shi sannan a dawo da su a saida mu.
Yanzu a nan tebur ɗin naka mun ga kala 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 abubuwa. Ko za ka ɗan zayyana masu sauraron mu irin wannan abubuwan?
Ok, ma'anan wannan abun da ka gani a nan kala kala su ne samfur ɗin kayayyakin da muke hada-hada. Ka gani kowane da sunan shi, kowane da matsayinsa. Yanzu in ka tambaye ni zan iya ce maka wannan chrysocosse ne, wannan kuma topaz ne, wannan kuma tourmaline ne, wannan aquamarine ne, wannan amethyst ne, wannan ruby ne. Haka, haka, haka abun yake. Wannan fluorite ne, wannan smoking quartz ne, shine wannan garnet ne. Haka, haka, haka abun yake. Kowane da sunan shi. Kuma inda Allah ya bani baiwa, kowane dutse ma'adanai in dai na gan shi haka, zan iya gaya maka sunan shi ko in fassara maka darajarsa ko matsayinsa.
To ya yanayin kasuwa?
Eh to, kasuwan ne yake da nauyi dama, kasan dutse kasan sai mai hankuri. Sai mai hankuri tunda shi ita kasuwan shi ba kullum ba ne.
Eh, akan dai saye ana ajiye, akan dai saye ana saye, sai an samu baƙo ko wani zai yi tafiya ko wani yana da buƙata haka a zo a saye, amma ba kullum ne kasuwan ba. Yana buƙatar hankuri sosai. To madalla.